Sabon Firaminista a Jamhuriyar Nijar Ali Lamine Zeine ya ce za su yi bincike game da dukiyar ƙasa, ba za su yi shiru ba su bar maganar ta wuce. Firaministan, wanda ya bayyana hakan ga manema labarai a shekaran jiya ne a cikin wani taron manema labarai da Firaministan ya gabatar, wanda a ciki yake cewa sun gano cewar an yi badaƙa da kuɗin Jamhuriyar Nijar a ƙarƙashin mulkin Mohamed Bazoum, inda aka ciyo wa ƙasar tarin kuɗaɗe har naira biliyan 5,200. Firaminista Ali Lamine Zeine ya bayyana hakan tare da cewar ba za su bar wannan magana ta wuce ba, kuma za su yi bincike tare da ɗaukar mataki kan wannan kuɗi da aka ciyo wa Nijar bashi, za kuma su gano ta yacce wannan kuɗi suka ɓace a Jamhuriyar Nijar. A yayin da wasu ke nuna rashin jin daɗinsu a kan wannan al'amari, wasu kuwa na ganin Firaminista ya faɗi son ransa ne, wataƙila da nufin samun karɓuwa a wajen 'yan ƙasar. Miliyar ko biliyan 5,200 na sefa ne Firaministan mai muƙamin ministan kuɗi Lamine Zeine ya bayyana cewa gwamnatin da aka hamɓarar ta ci a matsayin bashi, galibi daga waje, abin da wani ɗan rajin kare haƙƙin ɗan adam Abdu Idi na ƙungiyar FSCN ya ce bai yi mamakin jin wannan labari ba. Firaministan ya tunatar da cewa miliyan 300 na sefa kacal ne ake bin Nijar a shekarar 2010, wato a washegarin juyin mulkin da soja suka yi wa gwamnatin tazarce. Sai dai wani tsohon ɗan majalisar dokokin ƙasa Abdulmumuni Gusman na danganta al'amarin da sauyin da aka samu a fannin tattalin arzikin Nijar daga wancan zamani kawo yanzu. Da yake amsa tambaya kan batun shirin gurfanar da mutanen da ake zargi da tafka ta'asar, Lamine Zeine ya ce za su damƙa komai a hannun masharhanta masu shari'a domin ta yi bincike. To amma wani matashi ɗan siyasa Sha'ibu Muhammad na cewa ba su da fargaba akan wannan ƙuduri, kuma wataƙila ma allura ne za ta tono garma, in ji shi. A dangane da makomar tsohon shugaban majalisar dokokin ƙasa Hama Amadu, wanda daga kurkukun da yake tsare ya tafi ƙetare a shekarar 2021 don neman magani, Firaministan gwamnatin riƙon ƙwarya Ali Mohamed Lamine Zeine ya ce suna marhabin da duk wani ɗan Nijar da ke fatan ba da gudunmawa a lamuran da suka shafi tafiyar ƙasa. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya zaunar da ƙasashenmu lafiya, ya haɗa kawunanmu, ya kuma ba mu shugabanni na gari. Amin summa amin.